Sannan akwai addu'a ta gaba ta bayan alwala, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wannan riwayar Imam Nasa'i ya rawaito ta a cikin Amalul Yawmi wal Laila. Subhanaka allahumma wa bihamdika, sahabinta Abu Sa'id al-Khudri shine Sa'ad ibn Malik. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji ya Allah, kuma tare da yabanka da gode maka, shine subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta, ina shaidawa babu abun bautawa da cancanta da dacewa in ba kai ba, astaghfiruka wa atubu ilaika, ya Allah ina neman gafararka kuma ina tuba zuwa gare ka tabaraka wa ta'ala. Ita ma wannan addu'a ce da ake yin ta bayan an gama alwala. Sannan kuma ita ce addu'ar da ake yin ta da ake cewa kafaratul majlisi, wanda manzo Allah yake cewa duk wanda ya zauna a wuri bayan ya tashi yayi wannan addu'ar, duk wurin da ka zauna, duk daɗewan da ka yi, to duk zunubin da ka ɗauka in dai ka tashi kai wannan addu'ar, Allah ya yafe ma zunubin ka gaba ɗaya. Ana kankare zunubi da ita, garanti ne insha Allah in dai kai wannan addu'ar to kamar zunubin ka an yafe ma. Malam, me yafi wannan riba a rayuwa? Me yafi wannan riba? To kenan zaka ci riba guda biyu. Ka karanta ta yayin da ka gama. Za ga ko karatu muka gama kullum muna cewa me? Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saboda manzo Allah ce duk wanda ya zauna a wuri to ba a so ya tashi face sai ya karanta wannan addu'a. Kai wallahi ya zo malam ko Qur'ani ma ka karanta, zaman karanta Qur'ani kai, to ai ba mamaki da ka zo ka zauna karanta Qur'anin kai wani abu kuma na laifi a wurin. To haka idan kai alwala ma ana so. To jama'a abin da ake so a nan sai mutum ya zaɓi addu'a guda ɗaya a ciki. Sai wani yana cewa to idan mutum ya duka fa ba laifi, addu'a ne ai, in kayi duka ma ba laifi, in kayi guda ɗaya ma ba laifi. Wannan riwaya ce sahihiya kamar yadda muka faɗa.